Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية هدية الله صلى الله عليه وسلم. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan majmu'a ko nace na wannan gida masu tarin albarka da manya-manyan waliyai, sha'irai, zakirai, manya-manyan malamai da dai ‘yan ƙananun almajirai irina da dukkan mutanen cikin wannan gida. Ina mana barka da warhaka, barka da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Ta alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Haka zalika sharrin da ke wannan rana, Allah Ubangiji ya raba mu da shi don alfarmar Annabi da Alkur'ani, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am. Allah sarki, ‘yan uwa, kun ga kwana biyu shiru-shiru. ‘Yan uwa daga ciki wasu sukan kiran mu su ce lafiya, lafiya. To wallahi abubuwan ne kun san yanayi na rayuwa sai a hankali. Kuma samun lokacin ma yakan ɗan yi wuya. Ko ba haka ba? To amma dai alhamdulillah, duk lokacin da Allah Ubangiji ya fuwace mana ya kuma ara mana lokaci, mukan yi ƙoƙarin muga mun kawo abin da mutanen cikin gidan nan za su amfana, ba masu ba har na wajen gidan nan kowa ma. Saboda dalilin me na ce kowa ma, ai nakan cewa a dinga yin sharing saboda al'umma Annabi a dinga ƙaruwa sosai. To shi ya sa. Sannan ‘yan uwa, in sha Allahu ku yi haƙuri da irin abubuwan da kuke tambaya kuna ganin kamar ba a kawo ba. Wallahi rashin samun lokaci ne. Ɗaya bayan ɗaya in sha Allahu idan dai an samu lokaci, in sha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu kawo muku abin da muke ganin za a ƙaru da shi, za kuma a samu ci gaba. Eh, in sha Allahu. Mu dai babban burin mu, Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Kuma wannan hanya da muka kawo, Allah Ubangiji ya sa ita ce sanadiyar samun rahamar mu ga wajen Ubangiji. Eh, in sha Allahu. Don saboda irin yanayin addu'o'in ma da kuke mana, kuke yi wa iyaye da sauransu, wallahi sukan same mu wasu ba ma sai sun gaya mana ba haka suke mana. Wasu sukan abun yakan ci su a zuciya masu da sun bugo waya suka yi ma addu'a sai ka ma rasa me za ka ce tsabar daɗi. Tallahi in sha Allahu ‘yan uwa kuma ku kuke ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo wannan manya-manyan Laƙani. Don haka 'yan uwa, ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan channel namu mai tarin albarka. Sannan insha Allahu 'yan uwa, kamar yadda muka faɗa, lokaci ba lokaci insha Allahu za mu dinga kawo wa sirrika masu muhimmanci mujarrabai wanda an jarraba su. Kun san ba ma kawo sirrika wanda ba an gwada shi ba, a'a. Dole sirrin nan sai mun kawo mai rai. Mai rai muke ƙoƙarin muga mun kawo. To shine. Sannan 'yan uwa, kuna da damar da za ku iya kiran mu a waya ki tambayi ƙarin bayani in mutum bai gane ba ko kuma mutum ya yi mana comment insha Allahu. Sannan kuma ga mai buƙatar akwai aikin da yake so a yi masa, insha Allahu duk za ka iya kiran mu akan lambar wayar mu kamar haka. Ita ce 070 35 38 22 99. Na'am, ita ce 07035382299. Na'am, to masha Allahu, sai mun ji kuɗin insha Allahu. Sannan 'yan uwa, ina mai ƙara ba ku haƙuri, akwai wanda suke yin magana ta WhatsApp. Wallahi rashin samun lokaci ne, sai dai abun namu sai dai haƙuri. Sai dai kuyi ta haƙuri, kuyi ta mana uzuri. Sannan kuma don Allah ina ƙara jan kunne da Allah 'yan uwa, kunnen mu gaba ɗaya. Kafin mutum ya abu nan, idan ka ji abun da ba ka gane ba, ka ƙara shiga ka ji sosai abun, ka tsaya ka nutsu kafin ka yi mana tambaya. Idan ka je ka dawo ka ji abun ba ka gane ba, sai ka yi mana tambaya insha Allahu. Kuma mu za mu yi ƙoƙarin insha Allahu mu gaya ma yadda abun yake. Na'am. To 'yan uwa, ba tare kan na cika mu da surutu, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan shiga bayani. Wannan gudummawa ce. Wannan karya sammu ne nan take yanke insha Allahu, in dai ka yi babu tantama a kai. Kowane irin sammu ne aka yi maka. Ko mene ne insha Allahu nan take yanke cikin yardar Allah za a samu biyan buƙata. Na'am. To 'yan uwa, wannan shi babban laƙani yadda ake yin sa. Akan rubuta Suratul Tauba. Malaman gidan nan na san sun san Suratul Tauba da kuma ita ce Bara'atun ba. Na'am. 'Yan uwa, yadda ake ita wannan rubutun, ƙafa ɗaya. Ƙafa ɗaya ake rubuta kuma kwana 3 ake so. Ƙafa ɗaya ake rubutawa sannan kuma kwana 3. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana yau a rubuta ɗaya, ƙafa ɗaya, kun ga kwana ɗaya kenan. Kwana na biyu a rubuta ƙafa ɗaya, kaga ta zama biyu kenan. Kwana na uku a rubuta ɗaya, kaga ta zama uku kenan. To shine. Wannan kuma dama kafin a yi rubutun za a samo ƙaiƙayi ko makan masheƙiya. Idan an samo shi za a dake shi sannan a samo icen da tsawa ta faɗo masa. Shi ma sai a haɗa a dake. A haɗa su waje ɗaya da shi da ƙaiƙayi ko makan masheƙiyan nan. Insha Allahu a haɗa a dake su, a tankaɗe su. Idan an tankaɗe su, ranar farko ana yi za a ɗebi wannan, an wanke rubutun nan za a ɗeba wannan garin na abu sai a barbaɗa a cikin ruwan rubutun sai a ba mara lafiyan ya sha. Haka washe gari ma haka. Washe gari ma haka. Ma'ana kun ga kwana 3 ya cika kenan.
To wallahi 'yan uwa, ina mai tabbatar muku in dai an yi ƙoƙari an yi wannan, to wallahi sai dai wani ba nan ba in sha Allah, cikin yardar Allah. Allah Ubangiji ya yi taimako da taimakonsa don albarkacin Sayyidi Sadati da iyalan gidansa gaba ɗaya. To Allah Ubangiji ya yi taimako, ya taimake mu gaba ɗaya akan wannan hanya tamu in sha Allahu. Izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa duk lokacin da muka samu.